بسم الله الرحمن الرحيم.
Uwa, ka danna mana subscribing, daga nan kuma sai ka danna alamar ƙaraurawa, sai kuma ka danna alamar like domin ci gaba da samun videos a wannan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأواهم النار ولبئس المصير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yabo da godiya ga mahalicinmu Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya rayar da mu muka halarci wannan yini na ranar 15 ga watan tara, watan Ramadan. Bana hijiran manzon Allah Annabi alaihi salatu wassalam tana da shekaru 1400 da shekara 41. To alhamdulillah, a wannan wata mai alfarma na Ramadan al-Mubarak, cikin ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma da muke yi, mun zo kan wato Suratun Nur, wacce Allah yake ɗora bayi kan shari'a ta zaman tare, wato tsakanin al'ummar musulmi mu da junanmu. Ga haƙƙin na gaba, ga na baya, ga na maza, ga na mata, ga na makwabta, ga na talakawa, ga na shugabanni. Kuma duniya cin kasuwa muke yi, wato inda ribar za ta fito gobe ranar kiyama. Kullun nasi ya gudu wa bai'u nafsahu fa mu'tiquha aw mubiquha. In gari ya waye, duk mutane kowa fitowa yake tafiya nema. Wa bai'u nafsahu, akwai man da ya zai je ya sayar da ransa, fa mu'tiquha, ga abin da zai yanta ran daga azabar wuta. Wannan shine musulmi mumini mai imani. Allah ka sa da mu cikinsu. Saboda haka za mu kaɗaita Ubangiji da ibada, mu yi salloli biyar cikin dare da yini, mu fitar da zakar dukiyoyinmu wadda Allah ya bamu, mu azumce Ramadana a kowace shekara, watan tara na musulunci, wanda Allah ya bashi iko a cikinmu ya je sauke farilla ta aikin haji, wanda sau ɗaya ke farali a rayuwar ɗan adam musulmi, sau ɗaya tak. Kuma suna ce idan Allah ya ba mutum dama kowace shekara 5 ya nana ta aikin haji ɗin. Kuma mustahabi ne ya yi ta yi a kowace shekara in hannunsa ya cuɗi bayansa, domin aikin haji albarkar da take ciki Allah kaɗai ya san iyakacin albarkar da ya ajiye a gurin. Wanda yake yin aikin haji, Allah yana wanke shi daga zunubai. Haka zo aka yi aka sauka daga Arfa, sai mutum ya koma kamar radda gyatu masa ta haife shi, ba sauran zunubi ko taraf. So kaga dan adam, kullu bin adama khata'un khairul khata'ina tawabun. Ai za mu yi ta kwallafa rai zuwa aikin haji, zuwa umra, domin kusakuran dan adam a yafe mu, mu sadu da Allah muna garau. Allah ka mana wannan arziki. Kuma da haji da umra a wannan zaman duniyan ma suna wato kore talauci, wanda duk Allah ya ba shi iko zai aikin haji, zai umara insha Allahu, ba dai ya fada talaucin kukin tayi kukin ba, sai Allah ya arzuta bawa da halaliya. Allah ka hore mana. Wanda ba su sauke farilla ba, Allah ka ba su iko. Kuma jama'a mun sani, kullu dhi ni'matin mahsudun.
Mutane suna bayani cewa duk wanda Allah ya bashi ni'ima to gaskiya za fi amar hasada. Yawa, da haka da mai mata da gwauro, mai mata ya fi sanin mahasada. Ko da mahasadan gwauro da na mai mata ɗaya ne. To kaga kenan mai mata biyu ya fi mai mata ɗaya sanin yawan mahasada. To sannan kuma mai wadata ya fi mara komai sanin yawan mahasada. Kuma mai ilimi ya fi wanda ba shi da ilimi samun mahasada. To wanda yake da sarauta ya fi talakawa samun mahasada. Haka yake gare mu mu maza, haka yake ga mata. Wata mata wallahi bata takawa waccan ba, bata zubar mata ba, saboda tana zaune a babban gida kawai, shi yasa ɗaya take jin haushinta. To kaga ashe tunda zuwa aikin haji umara arziki ne duniya da lahira, to kan mu raba biyu, akwai mahasada fa. Allah ya ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Lallai shaytan lakum a gare ku ya al'ummar musulmi aduwwun, wani irin abokin gaba ne, wato abokin gaba ne shaytan bakin kirin. Fattakhizuhu aduwwa. Saboda haka ya al'ummar musulmi ku riƙi shaytan abokin gaba. Yana da muguwar manufa, shi baya son wani ya yi tauhidi ko ya yi sallah ko ya yi azumi ko ya yi zakka ko ya aikin haji ko ya kyautata wa makwabta, baya so shaidan. Baya son na gaba ya tausaya wa na baya, inda shaidan ne baya son haka. Baya son wanda ake gaba da shi ya yi biyayya ga na gaba, shaidan baya so. Ya san aka bi nan darussa da tarbiyya ta musulunci, aljanna Allah zai shigar da mu da rahamarsa. A duniya kuma za mu yi kyakkyawar rayuwa. Wato kullum muna cikin nutsuwa. Yanzu ga misali a ce kamar ni a shekarun nan na kamar su Alhaji Ma Sa'id Hassan Jingis, ma Ali Sani da sauran abokanan zaman mu ga attajirai nan da sauransu. A leƙa a leƙa tara tun da muke a duniya ba mu taɓa shan giya ba. So kaga hankalinmu da lafiyarmu za a haɗa da mai buguwa? Yawwa, gudanawar jininmu lami lafiya da wanda ya bugu jiya ya fada a kwatami an fito da shi ya yi abin kunya, kaga ba ɗaya ba ne. So da haka kaga ai shi musulunci ya tsare mutuncin al'ummar musulmi, ya sa mu a cikin ni'ima da nutsuwa da kwanciyar hankali a duniya da lahira. Allah ka datar da mu. To jama'a, hattara da mahasada. Duk wanda ya yunkurin hana ka sallah, to yaron shaidan ne. Allah ya tsare mu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafathihi. Allah ka tsare mu wato daga zunɗe na shaidan da duk hanyar da zai bi ya batar da mutane, Allah ka sa kada ya mana illa da shi da yaransa duka. Yawwa, wa nafthihi, tofi na iblis, Allah ka sa kai ya taba mu. Yawwa, duk abin da shaidan zai yi don ya taba addini, Ubangiji ka mana katanga ƙarfe ka kare mu. To kun ga Suratun Nur, haske daga Allah na wa'annan hukumce-hukumce ga su dan mun yi ta karantowa har Allah ya kawo mu kan aya ta 56 a Suratun Nur, inda Allah ya nanata mana wajabcin mu tsayar da sallah, sallar asuba, sallar azahar, sallar magariba, sallar isha, yauwa, sallar nafila, sallar farilla, sallar idi, duka mu yi albarka ce nan a kwance a ciki. In ba ku manta ba, jiya mun karanta wa aqimus salata wa atu zakata wa ati'ul rasula la'allakum turhamun. Wato ku tsayar da sallah, ku ba da zakka. Wanda rowa ta na shi zakka ya tabka asara, zai bakin ciki ranar lahira, sai ga ya tashi a cikin mushrikai. Wa wailul lil mushrikin alladhina la yutuna zakata wa hum bil akhirati hum kafirun. Allah ya mana tsari. Jama'a, duk wanda yake da nisabi yayi zakka.
Kada ta leƙa ta koma. A ce mutum ya samu abin zakar bai yi ba, sai da ya mutu aka nuna masa ya tafi lahira da dakon zakka baya yi. Allah ya kiyaye mu, sai ya gwammace da ma bai yi kuɗin ba. In dabbobi ne sai ya gwammace da ko zakara ma baya da shi. Amma fa ban ce maka zakaru suna da zakka ba fa, sai da yan sun yawa ka sayar da su, a kuɗin da aka samu ne za a yi zakar. To kaga da Ubangiji ya ce wa tsi'ur rasula la'allakum tuflihun, ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a la'allakum turhamuna, ko Allah ya muku rahama. Allah ka mana rahama. Mu riƙe da'a da kyau. Yawa, la da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi. Amma fa da'a akwai ta Allah da Annabi, akwai da'a da ba a yi. Duk wanda ya ce in dai kana son ku zauna da shi lafiya ka sha giya, to kakka bi shi, wannan da'ar ta shaidan ce. Wanda ya ce in dai kana son ku jitu da shi ka daina sallah, kakka bi shi, da'ar iblis ce. Wanda ya ce idan kana so ya yi farin jini a gurinka, ku haɗu ku shiga mota ku tafi gidan karuwai, kakka bi shi, da'ar iblis ce. Wato innama ta'atu fil ma'rufi, duk abin da za a ce ai da'a ciki, to abin da aka sani a shari'a ne. Yawa, to sai Allah ya ce la tahsabanna alladhina kafaru mu'jizin. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kada ka tsammaci alladhina kafaru, wanda suka kafurta, mu'jizina, za su gagari Allah. Ba za su gagari Allah ba. Wato fil ardi, cikin ƙasa, ba wanda Allah zai ba da umarnin a kama shi ya ce bari ya fita a guje ya tsallake gurin ikon Allah ya koma can haka da zama. Kun san ba gurin. Yawa, saboda haka duk wanda kaga yana kafirci, amar wa'azi kawai ya tuba kafin ya mutu, dan ba zai iya gujewa Allah ba. Yawa, kar ka zaci kafirai za su gagari Ubangiji fil ardi, cikin ƙasa, ya Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma wato wayanda ake magana da mu duka bayan Allah, al'ummar musulmi da kowa da kowa, kada wani mai jin Alkur'ani ya zaci wato kafirai za su gagara a cikin ƙasa, za su yi jagwalgwalansu ne su faɗi ba nauyi. Wa ma'awahum annar, kuma makomarsu wuta. Wala bisal masir, kuma wallahi tir a ce makoma ita ce wuta. Allah ya mana tsari. Ci gaba.
يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء ثلاث عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم.
Allahu akbar. To ya jama'ar musulmi, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Yabo da godiya sun tabbata lillahi, ga Allah, allazi bi ni'matihi tatimmu salihatu, Allah wanda yake da ni'imarsa ce da abin da yake ingantacce mai albarka da alheri a duniya da lahira, wallahi da ni'imar Ubangiji yake tabbata ya inganta. To da haka muna wa Allah godiya, shi ya halicce mu, ya samu a jinsin bani Adama, ya ɗauki imani da musulunci ya ba mu, muna faɗa don gode wa Allah ba don cika baki ba. Kuma Ubangiji shi ya ba mu kowa gwargwado gwargwado, ya ba mu almajircin ilimin Alkur'ani, hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bayanai na sanin makamar addini a littattafan fiqihun musulunci. Allah mun gode maka. Allah ka sa duk abin da ka sanar da mu ya zama mai albarka mai amfani. To wa ba da bayani a hakamin lahi Anna ahkamallahi nurun. Bayan Allah ya yi bayanin cewa hukunce-hukuncen Allah su ne haske, wato haske ne fil ardi cikin ƙasa, wasama'i haske ne a sama, wattiba'iha huwal huda au huwal hadayil munji. Kuma bin dokokin nan na Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala wato shine shiriya mai tserarwa daga azaba Allah, mai tserarwa daga zaman banza na baragada a duniya. Bin shiryar Allah su ne hanyar tsira. Wa annal ahawa a zulumatun, kuma cewa soye-soyen zuciya duhu ne na dukan duhu, saboda haka ya kira su zulumatun dufai. Wattiba'iha dalal, kuma bin son zuciya bata ne, yu'addi ila damari, shi yake jan wato wanda suka bi son zuciya din zuwa ga rugujewar komai nasu. Jama'a, in ba son zuciya ba, in ba son zuciya ba, tsakani da Allah, ya za a yi a ƙwace wa mutane yanci, a ce ƙofar gidanka ba naka ba, a ce ka'ida ce a cikin constitution ɗin wata ƙasa aka yi haka? Yawa, da Allah, in ba bin son zuciya ba, ya za a tura soja ya wuce gidan karuwai, ya wuce 'yan fashi da makami, ya wuce ɗan Boko Haram, ya tafi masallaci yana dukan mutane? In ba son zuciya ba, da Allah za a yi haka? To kun ga son zuciya bacin zuciya. Da Allah, in ba son zuciya ba, ya za a yi kamfanoni da wani kamfani ya shekara 40 ba a taba kashe injin ba, a zuwa ce ku kashe? Don me a ce ku kashe kawai kar a yi aiki? An yi don a samu riba ko an bi son zuciya? To son zuciyan nan ya gina tattalin arzikin duniya ko ya ruguza ta? To wallahi abin da nake zato a zuciyata, wallahi dan ne mutane su daina aikin ɗin nan, wallahi wannan kamfanin ya mutu har abada kenan. Wallahi wani jirgin saman ba zai sake tashi ba. Ashe bin son zuciya da marun ruguza duniya ne. Yawwa, kamar yadda gashi a cikin tafsiri, bin son rai da marun ruguje duniya ne. Bayan Allah ya nuna kar bi son zuciya zai rushe duniya. Tsuntsaye ma suka wuce ta kan Ka'aba, in ba su da lafiya warkewa suke. Ruwan damuna ma ana yi, wato sai dai ruwan albarkar in ya zuba ya fita daga inda Ka'aba take ya ba duniya, amma ba a ɗauko wani gugubi daga waje a kawo ba. Allah ya sa wannan tsaro. Faɗin haramin Maka gaba ɗaya inda duk yake, in an yi ruwan sama daga nan yake ba duniya ya fita, baya tasowa daga wani ya je shiga gurin. To yanda Allah wanda ya tuhum Ubangiji ya ce wannan gurin ba lafiya, ai ka san ya bi son rai. Taba aikin haji ko taba aikin umra, raya duniya ko ruguza ta? To Allah ka raya mana wannan duniya, ka buɗe mana haramaini, yawa haramin Maka da haramin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka buɗe mana masallatanmu na kamsu salawati da sallolin juma'a. Allah ka buɗe mana gidajenmu na halaliya. Ubangiji Allah ka mayar da kamu kan barayi. Allah ka ɗauke kamu daga kan masallata. Allah ka mayar da kamu kan 'yan fashi da makami da 'yan Boko Haram. Allah ka yaye kamu daga kan matan aure da dattijawa da yara ƙanana. Allah ka yaye shi. Yawwa, muna da ikon mu yi addu'a. Ubangiji ka taimake mu. To bayan an nuna wannan abin son rai da marin ruguje duniya ne, raja'a siyaƙu, jerin magana na Alƙur'ani sai ya koma ila mawdu'i sura, ya zuwa ga abin da sura take karantarwa min bayani tilkal ahkami, yanda Allah yake bayanin wancan hukunce-hukunce na Allah wanda ya taɓa filin rayuwa duka. Musulmi baya da wani abin da za a ce nan gurin ba ruwan addini da shi, can ne da ruwan addini. Babu. Rayuwa duka addini ce, amma a Islam. Wa'yansu nasu sai a kasuwa suke addini, ko sai a coci, ko sai a Gurin da Yahuda suka taru. To amma a Islam masallaci muna addini a ciki, kasuwa ma muna addini a ciki, gona ma muna addini a ciki, siyasa ma muna addini a ciki, hulɗa tsakanin makwabci da makwabci muna addini, tarbiyyar 'ya'yanmu addini, aurenmu addini, ciniki addini, ba da bashi addini, ba da jingina addini. A ina? Islam. Saboda haka Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya nuna wannan hukumce-hukumce wal adab da tarbiyya da yake ɗorawa al'ijtima'iyya ta zaman tare na cuɗe ni in cuɗe ka addini ne. Faƙala ta'ala, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya. Jama'a, saboda godiya ga Allah ga ni'imar da ya mana, ba don cika baki ba, sai mu ce na'am. Muna fata ya zamanto muna cikin zirin masu imani, mazanmu da matanmu. Sai ce menene? Liyastazinkum alladhina malakat aymanukum, wayanda hannayenku suka mallaka na lokacin da ana sayan bayi maza da kuyangi mata. To ai 'yan gida ne. To amma duk da haka tsarin musulunci a addinance, a tarbiyyantance, to ba kowane lokaci za su haɗa wajen mai gidansu ko wajen wacce ta saye su gadan-gadan ba tsari ba. Akwai addini na wajen zaman tare. Saboda haka da bayi maza da bayi mata, minal abidi wal ima'i, bayi maza da bayi mata, walladhina lam yablughul huluma, da yaranku ƙanana wanda yake ba su balaga ma inda za su fara mafarki ba, minkum, daga cikinku, ‘ya'ya wanda yake ba bayi ba, maza ne ko kuma mata. To menene?
ثلاث مرات.
Thalasa marratin, su nemi izini a hulɗarku da ‘ya'yanku, a hulɗarku da bayinku, su nemi izini sau uku, lokatai uku daban-daban. Ka su haɗo muku sai sun nemi izini, kun ce ku shigo, sannan su shiga. Ga su 'yan gida. To tunda uku ne, sai Allah ya ce min qabli salatil fajri, gabanin ai sallah asbahi, mutum ya farka, to kar bawansa ya shiga ɗakinsa ba a yi sallah asuba ba. Ya kwana a gida, mutum ya kunduma cikin ɗakin babansa ko ɗakin wanda ya saye shi, bawa ne ko baiwa, sai ya nemi izini. In kun ce shigo, ya shigo. In ba ku ce shigo ba, kar ya shigo. Wato gabanin a sallaci sallah asuba. Wa hina tad'una thiyabakum, su nemi izini lokacin da kuke ajiye tufafinku, min al-zahirati, saboda garjin rana. Rana ta take, kaje kai kataniyan nema ta halaliya, ka koma gida lokacin azahar, kaga mutum ai zai huta, wanda zai shiga ya taɓa ruwa, wanda zai yi wanka, wanda zai kaza. To kar ɗanka ya faɗo maka, kar bawanka ya faɗo maka daidai wannan lokaci, sai da izini. In ya ce ina son ya zo, in ka ce shigo, to wannan kuwa. Amma haka kawai lokacin da za ka ɗan cire tufafinka ka sarara, wato lokacin sallah azahar, to ka su haɗo muku sai da izini. Wato a gaba ya ce me?
ومن بعد صلاة العشاء.
Wa min ba'di salatil isha, haka kuma bayan an yi sallar isha kun koma dab da lokacin kwanciya, to kawai ne ya faɗo maka, kan bawa ya shigo ɗakinka ko ɗanka ko wane ne, don wa'annan lokatai ne na musamman a gurin mutum. Talazu auratin lakum, wa'annan lokatai guda uku, wato bayan, wato kafin a yi sallar asubahi, da lokacin dab da sallar azahar, da bayan an yi sallar isha'i. To su wa'annan wato wa'yansu irin tsaraici ne lakum a gare ku. Menene? Ba lokacin ne tsaraici ba, lokacin ne kuke dan cire tufafinku. Watan da za a shiga ɗakin da ya tare da ita da ɗaurin ƙirji. To haka mata suke fita. Yawa, wani mai gidan da yake wannan lokacin ɗin ya riga ya zo zai sakata, Sai ya cire daga shi sai gajeren wando. Daidai ne a gan shi haka? Yawwa, to sai Allah ya ce kada wa'annan su shigo muku a wannan lokatai guda uku. Gashi kan su shigo ɗin nan ya ba mu nutsuwa, ɗanmu ba zai faɗo ya same mu halin da ba ma so ba. Mun tashi da girman da Allah ya ba mu da mutuncin da Allah ya ba mu, shi ma bai jefa mu wata damuwa ya ci ayya da ya sani da ya san zai gaba ba haka da bai shiga ba, shi ma an tsare shi bai yi ba. Ya mana amfani, ya yi wa ‘ya'yan namu amfani, ya yi wa bayin namu amfani inda lokacin bayin ne. To sannan kuma mun yi addini, Allah zai ba mu lada, ga fa'ida a duniya da lahira. Sai Allah ya ce laisa alaikum wala alaihim junahun, babu wani laifi wato a kanku ya ku wanda kuka mallaki bayin mazan da mata, ya ku wanda kuka haifi 'ya'yan maza da mata wanda ba su balagan ba da kuke hulɗa da su aka ce su dakata a wannan lokaci da izini. To amma da ku da su duk an ɗauke muku laifi wajen neman izini ba da hunna bayan wa'annan lokacin da aka faɗa. Banda wannan lokacin da aka faɗa suna iya shiga, don lokacin kun riga kun kintsa, don lokacin nutsuwa ta riga ta kama ku. Mun sun shigo ba su yi laifi ba, in kun ba su izini, in sun kuma sun same ku ba tare da wannan izinin ba, ba su yi laifi ba. Shine ya ce ba da hunna bayan wa'annan lokaci ko. Yadda zaman ku na tare yake Allah ya sani. Tsawafuna alaikum, su ai masu kewayawa ne a kanku. Ya ce ɗauki butacen ka je ka zubo min ruwa, ko kuma ke wance je kike ɗauki bokiti ke nemo mana ruwa a famfo. Kaga suna amfani da mu. Ka tashi ka je inda suke zaune, a ce boys kwata ne ya je ya kira yara, ba komai, tunda an wuce wayannan lokatan guda uku. Ba'dukum ala ba'din, shashin ku mai kewayawa ne ala ba'din akan sashi, ku je gurinsu su zo gurinku. Kazalika kama bayyana ma zukira, kamar yadda Allah ya ambata abubuwan nan da aka ambata, haka dai bayyinullahu lakumul ayat, Allah yake muku bayanin ayoyi wato da hukumce hukumce. Wallahu alimun, Allah masani ne game da halittarsa, Hakim, Allah gwani ne mai ajiye dokokinsa inda nan ya dace ya ajiye. Jama'a muka ga rufin asiri a wannan tsari. To kaga Allah da ya mu ya san abin da muke so, ya san rufin asirinmu, ya dora mu akan kyakkyawar tarbiyya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ci gaba.
وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم كذلك يبين الله لكم آياته والله عليم حكيم.
To masharuwa magirmi, yaran nan da aka ce bai balaga ba, wata ran su ne manyan gari, ya riga ya girma ko ba haka ba. Sai Allah ya ce wato wai za balagal atfalu minkumul huluma, idan yara ƙananan nan da da aka yadda za su shigo wajejen ku, in ka cire wa'annan lokatai uku, to in fa suka balaga sun kai sun fara mafarki, falyastazinu, to a lokacin sun koma kamar sauran manya, in za su shiga gida sai su yi sallama. In an ji assalamu alaikum wa alaikum salam, a adkhul, in shigo, aka ce ya shigo, to ya girma. Amma ka zo yaran ka manya manya balagagu suna faɗa maka gida ba sallama, to kai kana rayuwar baragada ne. Ai mu musulmi komai namu doka ne. Su nemi izini kamar ta zanar ladina min qablihim, kamar yadda waɗanda suka balaga aka sa musu ka'idar sai sun nemi izini sun yi sallama min qablihim gabanin tasu balagar, kamar yadda aka sa wa manya, to su ma yanzu sun kawo wannan guri. Kazalika kamar yadda kuka ji wayannan bayanai, lokacin da abin bai zama damuwa a kanka ba, Allah ya aje abin inda ya kamata, aka baku kuna kekewayawa, sanda kuka balaga kuma aka ce ku shigo, to yadda ka ga wannan bayani haka dai yubayyinu Allahu lakum ayatihi, Allah yake yi muku bayani dan amfanin ku, yake bayyana muku ayatihi, ayoyinsa shi Ubangiji.
Wallahu alimun, kuma Allah masani ne game da bayansa, hakim, gwani mai aje komai a inda nan ya dace ya aje. Ci gaba.
والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن، فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة، وأن يستعففن خير لهن، والله سميع عليم.
To, jama'a kun gani wajen tarbiyya da Allah ya ɗora mu, mazanmu da mata, in aka tunato ayoyin da suka gabata, an faɗi irin shigar da mata ya kamata su yi, an faɗi irin guraren da za su rufe, kasu je su ɓata, kasu ja hankalin wani su masa warwari mara kyau, da an yi bayani. To, yau da gobe, yau da gobe, yara da da suke shiga gida ba doka, da suka balaga fa ba sun yi shiga doka ba. To, yau da gobe, shi kuma magidancin nan wata rana zai tsufa, in namiji ne, in ɗiya mata mata ce. Wallahi wata rana tun ana ce mata ai bata zama budurwa ba, wata rana ce budurwa ce cikakkiya kaza kaza, matar ɗaki ce, wata rana kowa ya ringa ce mata inna baba. Amma masu suna inna da baba, akwai wanda tana ana ce mata inna din tana yarinya, wannan kar ku damu. Akwai wacce ake ce mata baba tana yarinya, ita ma kar ta damu. Ni ina faɗan wanda yake na sosai din ne. Yawa, to kun gani, dan wani sai kira yarsa sai ce inna. Yawa, kaga wannan naɗi ne. To amma akwai inna ta sosai ai. Yawa, wanda yake ta kai inna din. To wal qawaid, wanda suke sun zauna, girma ya zo, kashi ya yi laushi, minan nisa'i, na daga mata, har hailan nan da da ba sa yi suka zo suna yi, yanzu kuma sun ma daina haila. Yawa, lokaci ya wuce, ana kusanta kabari. Allah sarki. Yawa, kai namiji ma da baka haila, kai ma kana kusanta kabarin. Kowa ya ja numfashi ya face, ai yayi kusa da kabarinsa. To duk komai nisa ta nan za a haɗu. To Allah ka ba mu sa'a shiga kabari. Yawa, ka sa mu cika da imani, muna ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ya zama ya ratsa zuciyarmu da bakinmu da aikinmu. Allah ka karɓa mana, ka sa kabarin mu su zama dausayi daga dausayin aljanna. Ranar tashi alkiyama Allah ka daga darajojinmu, ka sa ba mu shaida shiga aljanna firdaus a hannayenmu na dama. Allah ka shigar da mu aljanna firdaus da rahamarka, mu da iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi baki ɗaya. Ubangiji ya nuna wa'annan da yanzu sun daina haila mata, girma ya zo, to a menene?
فليس عليهم
Falaisa alaihinna junahun, to su ma fa a kansu babu wani laifi.
جناح.
Yawa, lullubin da da aka ce su yi da sa jalbab, to su ma babu wani laifi a kansu, saboda yake allati la yarjuna nikahan, matan da yake su yanzu ba ta magana wai su samu mijin da zai shiga zawarci ya aure su ba, ko kuwa su ba sa magana aure. In ma an zauna din shekara ta yi shekaru da dattijan da dattijuwa, ana zaman cika lokaci ne. Yawa, su ba sa wani maganar tunanin magana aure, sun girma. To falaisa alaihin na junahun, ba su da wani laifi an yada ana thiyabahun, su sauke tufafin jalbabinsu su tafi ba jalbab, ba wani mayafi. Yawa, amma duk da haka fa ga wata doka, gaira mutabarrijatin bizina. Duk da haka kar kuma ta riga ta tsufan, an ce ba sai kin fitar da hijabi ba, ta zama ta yi ƙunshi, ta yi kaza, ta yi kaza, ta shashafe jikinta, ta tas, don kar ta fita ta je layi wani ya riƙa ce ga wata mai tsohuwa. To kaga abu ya ɓaci kenan. Saboda haka kar ta zamanto kuma tana fita tana caɓa ado. Tunda aka ce kin zama kin girma, to fitar taki da zaki ba ta jan hankalin mutane ba. Yawwa, dan in ka duba tafsiri sai ya ce Likulli saqidin laqi. Da abin da ya faɗi ko yanda wani ya raina shi, wallahi wani zai tsinta. Yawa, wani a gurinsa naira 50 ba kuɗi ba ne. Wani idan ya yi sa'a da ya fita ya tsinto naira 50 zai bata. Yawa, wani yagaggiyar naira ba zai kashe ba. To wani in ya sami yagaggiya ba ya san inda ake sai da salatif ba, ba zai je ba zai ɗauka ba. To wanda ita ma da ake ganin ta tsufa ɗin, wani shi in ya ganta da wannan tsufa ɗin, in dai hadda za ta yi ado, to shi tamar. To kaga ya kamata ita ma duk da haka in za ta fita, ta fita da cikin tsari na taka tsantsan. Wallahu sami'un, kuma Allah mai ji.
يستعففن خير وأن يستعففن
Wa an yasta'fifna khairul lahun. Kuma duk da haka, duk da an baki dama ke ba sai kin fita da hijabi ba ke da tijuwa, ba fa cewa aka yi dole ne ba a yadda ki fita da hijabin ba, dama ce aka baki. Kina iya fita hakan nan kafa ki da yan fasanki da waye da waye, amma dai da tsaftar da za a yi sallah da sauransu, wannan ki fita ko da ba hijabi. Amma duk da haka ki daure da tsufan ki ce ni na saba amma da hijabin ya fi mun rufin asiri, ki fitar da hijabin tunda ba hana ki aka yi ba, kai khairul lahunna, ya ma fi musu su fita ba hijabin. Yawwa, don a fita da hijabin kaga wancan tsautsayin kaga ai kusan babu. Yawwa, saboda haka Ubangiji madaukakin sarki ya ce wallahu sami'un, kuma Allah mai ji ne li aqwalikum, game da duk maganganun da kuke faɗa, alim, kuma Allah masani ne wato bima fi qulubikum, game da abin da yake zuciyoyinku. Idan mata da tijan nan ta fita tana magana ta gaskiya ta Allah da Annabi, ba Allah ya sani ba. To in ta fita ta dinga rau da murya tana wani abu hakan nan, tana yin muryar da namiji yake so fa.
على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.